Idan Allah ya taimaka ka buga wannan aikin musamman da daddare akan kowane irin al'amari ne, komai girmansa, wannan al'amarin zaka motsa shi da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda aiki yake so shine confidence. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wannan wata huɗuba ce ta Suratu Yasin wadda wasunku sun santa. So amma wannan kaifiyar da zan ba da, wato kaifiya ce daban da wadda aka sani, wadda aka ba da a baya. Kuma ita wannan huɗubar ta Suratu Yasin, wato ana karanta ta ne a bisa tsarin mubin mubin guda bakwai da suke cikin Suratu Yasin. Idan Allah ya taimaka ka buga wannan aikin musamman da daddare akan kowane irin al'amari ne, komai girmansa, wannan al'amarin zaka motsa shi da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda aiki yake so shine confidence. Yaƙini, yana son yaƙini, yana son confidence. Wato in zaka shiga aiki kaga cewan zaku gana da Allah ne, kuma Allah nan da zaka gana da shi ka kai ma wannan kukan buƙatar taka, banda shi ba mai yaye maka wannan damuwar. Saboda haka kuma kai masa, kayi raja'i, wato ka nai masa fatan cewar zai yaye maka wannan damuwar. To a haka ake samun nasarar ayyuka. Saboda haka a tara hankali da kyau, a ɗau wannan aikin a buga, ko yau ka buga. Kuma abin da aka gani a zo a faɗa wa 'yan uwa a comment section, saboda 'yan uwa ma su ƙaru su fa'idantu. Allah ya datar da mu. Za ka karanta Suratu Yasin ƙafa ɗaya, amma kafin nan za ka yi nafila raka'a biyu. Kuma na ce muku da daddare ake ai, ba lallai sai da daddare ba, wai na faɗi da daddare ne misali, amma kuma cikin dare ɗin ya fi lokacin ijaba, ƙarshen dare ɗin nan. Amma kowane lokaci ana iya yi, ya zama dai nafila ta halatta a lokacin. Za ka yi nafila raka'a biyu, Fatiha da sura a raka'an farko, a raka'a ta biyu ma Fatiha da sura. Bayan ka idar sai ka karanta, kai istighfari 100, kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam 100, kai la ilaha illallah ƙafa 100. Bayan nan sai ka karanta Suratu Yasin ƙafa ɗaya. Amma yaya za ka karanta? Yadda za ka karanta shine duk mubin za ka karanta wannan wato addu'a ƙafa uku. Duk mubin za ka karanta wannan addu'a ƙafa uku. A haka har mubin ta ƙarshe, ita ce wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyil izama wa hiya ramim, ba ita ba, fa idza huwa khasimun mubin, ita ce ta ƙarshe ta bakwai. To duk nan in ka zo za ka karanta wannan addu'ar ƙafa uku har ka gama. Addu'ar ita ce: Bismillahir rahmanir rahim, subhanal munaffisi an kulli madyunin, subhanal mufarriji an kulli mahzunin, subhana man ja'ala khaza'inahu bainal kafi wan nuni, subhana man idza arada shay'an innama yaqulu lahu kun fayakunu, ya mufarriju farrij, ya mufarriju farrij, ya mufarriju farrij, farrij anna humumana wa gumumana farajan ajilan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. To ita ce wannan, ita za ka karanta ƙafa uku a duk gurbin mubin. Kana cewa tsarki ya tabbata kan wanda yake yaye wa duk wanda ake bin bashi, tsarki ya tabbata kan mai yaye wa duk mai damuwa, tsarki ya tabbata kan wanda ya sanya taskarsa tsakanin kaulasan da nu'ara, tsarki ya tabbata kan ubangijin da in ya nufi abu kawai zai ce masa zama, sai abin ya zama nan take. Ya mai yayewa yaye, ya mai yayewa yaye, ya mai yayewa yaye, ka yaye mana damuwoyinmu da baƙan cikinmu yayewa magaggauciya saboda rahamarka ya mai jin ƙan masu jin ƙai. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin talikai. Allah kai salati ga shugaban mu Annabi Muhammadu da alayensa da sahabbansa, kai gaisuwa. Allah mun baka kiwon kanmu, mun baka kiwo, mun baka ajiyar addininmu da ranmu da ahalinmu da 'ya'yanmu da dukiyarmu da duk abin da ka ba mu.
Shine fassarar addu'ar kenan da kake yi. Allah za a same ta a channel, za a saka link a ƙasan bidiyon. Allah ya datar da mu. Assalam.